Shifa a cikin wani wata da muke gabatarwa. Kaso na farko, babi na biyu, fasali na 12 da yake magana akan alhilmu wal ihtimalu wal afu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana haƙurinsa da juriyansa da jurewansa da kuma yin afuwa da yi wa mutane. Jiya mun karanta a baya cewa me ma'anar afuwan, me ma'anar juriyan da sauransu, kuma mun zo an ba da misali. To muna cikin karanta misalan da malam yake tarwaitowa na irin mutane da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jafa'i kuma ya musu afuwa ya ƙyale su. To yau ma za mu ji abin da yake da akwai na gaba. An gane ko? Eh, shine malam yake cewa waji'a ilaihi birajulin faqila hadha arada an yaftika an yaqtulaka faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam lan tura lan tura walau aradta dhalika lam tusallat alayya. Annabi sallallahu alaihi an zo masa da wani mutumi, an kamo wani mutumi an kawo wajensa. Faƙila sai aka ce da shi haza, wannan mutumi arada an yaqtulaka, yana nufin ya kashe ka ne, ya zo da niyan kashe ka muka kama shi. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanayin yanda annabi ya gan shi ya riga hankalinsa ya tashi. Mutum ne ka zo kisa aka kama ka, ka zo to hankali dole ya tashi a wajen. To hankalinsa ya tashi sai annabi ya ce masa lan tura lan tura, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Shine kuma yake kwantar masa da hankali. Walau annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa walau aratta zalika, ko da kayi nufin ka kashe ni, lam tusallata alayya, an gane ko, lam tusallat alayya, Allah ba zai baka nasara a kaina ba. Ko kayi niyan ka zo da nufin kashe ni ma ba za ka iya ba, Allah ba zai baka ikon ka kashe ba. Ka kuma annabi sallallahu alaihi wasallama kaga mutum ne ya zo kashe shi ba, amma yake rarrashi mutum yake ce mishi kar ka ji tsoro. Bayan an kama mutumin kaga yana da iko a ce a ji a kashe shi tunda kisa ya zo yi, amma kuma yake kwantar masa da hankali ya ce kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, kar hankalinka ya tashi. Kuma sai yake masa bayanin cewa ko da an bashi ya nufi kashe shi ba zai iya ba, annabi ya ga masa. Malai ce kuma waja'ahu, ya zo jan annabi kuma Zaidu ibn Sa'nata a qabla Islami. Akwai wanda ake ce mishi Zaid ibn Sa'na, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yi musulunci. An gane ko? Kafin ya yi musulunci ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taqaba hudainan alaihi, ya zo yana neman bashin sa a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman ba wai saboda buƙata ne na bashi bai shiga tsakaninsu. Yace duk wani sifan annabi da ya karanta a cikin Attaura, yana ganin annabi ga duk akwai a tare da shi. Ya ce to akwai ɗaya da ya rage wanda bai gani ba. Wanda bai gani ba ya ce sai an gwada shi kuma a aikace za a gwada sannan a gane wannan sifan. Wannan sifan ita ce cewa annabi sallama fushinsa, abin tausayinsa, rahamarsa, an gane ko? Ta rigayi fushinsa. Cewa shi mai juriya ne. Duk yanda kuma an gaya masa cewa gani a littafin cewa duk yanda jahilci mutum ya zo wa annabi jahilci, to yana ƙara daɗa annabi haƙuri ne. To ya ce kaga wani abin kuma sai an gwada za a gani. To shine ya zo da gangan ya ƙulla wannan cinikayya tsakanin da annabi, amma sai ya sa kaman bashi, kaman ba yanzu zan karɓi kayan ba, na zo mun ƙulla cinikayya ce ba yanzu zan karɓa ba, sai bayan kwana kaza zan zo karɓi abuna. Irin wannan cinikayyan suka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine sai ya zo shi kafin kwanakin su cika, sai ya zo jan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine takada hudaina alaihi, yana neman wannan abu kayansa da wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya shi abinsa. To da ya zo fajazaba saubahu ala mankibihi, sai ya fusgi tufafin mayafin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kan kafadansa. Bayan ya fusgi mayafin nasa, wa akhadha bi majami'i thiyabi, sai ya ci kwalan annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikume shi kuma. Ya fusge mayafin kuma ya cikume shi. Wa aglaza lahu, ya kausa sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sai ya ce innakum ya bani Abdul Muttalib mutlib, lalle ku fa muta ƴaƴan banu Abdul Muttalib ɗin nan masu taurin bashi ne. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Kaga abu da yawa ya masa, Ya fusge mayafi a kafaɗansa, ya ci kwalan Annabi sallama, kuma sannan ke gaya masa cewa ku ƴaƴan Abdul Muttalib kuna da taurin bashi. Kaga abu uku ya haɗa masa masu zafi a wajen. Fantaharahu Umar, sai na Umar sai daka masa tsawa a wajen. Wa shaddada lahu fil qawli, sai na Umar ya tsananta masa magana cewa yayi wa Annabi rashin ladabi da rashin kunya, ya tsananta magana. A wa Nabi sallama ya tabassamu, alhalin kuma lokacin Annabi sallama murmushi yake yi. Kaga duk abin da aka yi shi sai na Umar har ya fusata ya tafi zuma ya ta gaggaya masa maganganu, amma lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi shi murmushi yake yi, hankalinsa bai tashi ba. An gane ko? Faqala lahu na faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar kenan, ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka ahwaju ya Umar. Yace ni da shi wanda ya min abin da yayi kake surutu, ni da shi duka mu biyu mun fi buƙatan wani saɓanin abin da kai yanzu. Kun gane magana? Tsawon da sai na Umar yayi wancan mutumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, abin da muke buƙata ni da shi din duka ba tsawa ba ne ya kamata kai masa, mun fi bukatan wani abin da yake ba tsawa ba. To shine Annabi zai masa bayanin mene abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, ta'amuruni bi husnil qada'i, ni abin da ya cancanta kai lokacin da ya zo yake wannan abin, ka umarce ni da yin kyakkyawan biyan bashi. An gane ko? Annabi ya ce ka umarce ni in yi kyakkyawan biyan bashi. Wa ta'muruhu, shi ma ka umarce shi bi husni taqadi, da kyakkyawan bin bashi. An bai maganar ko? Annabi ya ce masa kar ba tsawa za ka yi ba, lokacin da ya zo yi abin kar ka masa tsawa, ka umarce shi yake kyakkyawan bin bashi, ya zo ya bi bashinsa a hankali a biya shi. Ni ma kuma kai min nasiyan cewa in biya bashi akan lokaci, duk da ba ya san lokacin bai yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sannan sai Annabi ya ce mishi laqad baqiya min ajalihi salathun, har yanzu kwana 3 ya rage a wa'adin karɓan bashin da za a yi. Wa'adin da aka ɗauka tsakanin da kai har yanzu akwai kwana 3 bai kai ba ai. To kaga da gangan shi ya yanke tsakanin ya shigo saboda ya gwada wannan irin juriya na Annabi yake so ya gani. An gane ku? Shi yasa ya yanke shigo tsakanin yayi maganganu, shi Annabi ya ce masa har yanzu saura kwana 3, kuma bai faɗa ba. Wa amara Umar yaqdihi malahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sai na Umar ya biya shi, ya ɗauko masa kayansa ya biya shi kuɗin sa. Wa yaziduhu, kuma ya daɗa masa akan bashin nashi da aka biya shi 20 sa'an, kwano 10 na dabino, lima rawa'ahu, saboda tsawon da sai na Umar ya masa, ya tsawata shi, ya tsoratar da shi. Kaga in ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, waye zai yi wannan abu? Shine shugaba a lokacin a Madinan gaba ɗaya a nasu, ma'ana wai ba kar ka shigo a musuluncen ma tukuna, a ba ma a musuluncen ba, sun yadda shine shugaba a Madina. Kaga duk wani wanda aka ce shugaba ba zai yadda da wannan abun, da wannan irin wannan jafa'in da aka masa ba zai yadda ba. Dan kana bin shi bashi ka zo ka fusge masa mayafi ka ci kwalansa ka ce masa kuma su daman taurin bashi ne da su. An gane ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da aka yi matsawan Annabi ya hana me yasa aka masa tsawa, kuma ya biya tsawon da aka yi masa da kwano 20 na dabino. Kaga sai shi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana sababu islamihi, wannan sai kasance shine sanadin yin musulunci shi Zaidu ibn Sa'anatan nan da ya kasance. An gane ko? Wannan abin da ya gwada dama ya ce shi ya riga gani duk sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin shi ga dukkan abin da aka faɗa a sifarsa duk akwai, amma wannan ne kawai bai gwada ba. An gane ko? Shine malai ya ce wa zalika annahu kana yaqulu, wannan abin da ya faru ya kasance shi Zaidun yana cewa ma baqiya min alamatin nubuwati shay'un illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace babu wani alama ta annabta da ta rage sai fa da na ganta na gane ta a fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa isnataini, sai abu biyu. An gane ko? Lam ukhbarhuma, ban jaraba su ba. Me ne shi ya ce? Shine sabaka hilmuhu jahlahu, juriyansa ya riga kuskurensa, ya riga rashin yin daidansa. An gane ko? Ma'ana duk yanda zaka zo ka masa jahilci, kai masa rashin hankali, to juriyar Annabi ya riga yi wannan abu, ba zai kula ba. An gane ko? Sai ce wala tazidu shiddatul jahli, Tsananin jahilci da mutum zai zo masa baya daɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam komai illa hilman, sai ƙarin juriya da haƙuri kuma. Sai ƙarin juriya da haƙuri. Yace faktabartuhu bi haza, sai na zo na jarabci Annabi da wannan din. Fa wajadtuhu kama wusifa, sai na same shi irin yadda aka sifanta shi hakan yake. An gane ko? Yace duk wani abu da na jaraba ina zuwa da na gwada sai na same shi yadda aka faɗa na haka na gan shi, yadda aka sifanta shi haka yake. Mala ya ce wal hadisu an hilmihi wa sabrihi wa afuwihi an maqdurati akthar min an na'ti alaihi wa hasbuka ma dhakarnahu. Mala ya ce dan hadisan da suke magana an hilmihi sallallahu alaihi dangane da juriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sabri da hakurinsa wa afuwihi da yin afuwansa inda al-maqdurati a lokacin da yake da ikon ɗaukan matakin ma akthar yafi yawa min an na'ti alaihi a ce mun kawo shi gabaki ɗaya. Sai ce wa hasbuka ma zakarnahu, wannan ma abun da muka ambata ya ishe ku misali yanzu. Mimma fi sahihi, abin da yake cikin sahihai, wal musannafat thabitati, da kuma musannafat da suka zo tabbatattu, ila ma balaga mutawatiran, har izuwa wanda ya kai adadin mutawatiri. Hadisan da suka zo suke nuna juriyan Annabi sallama sun kai adadin mutawatiri. An san hadisin mutawatir ba? Shine hadisin da mabambantan marwaita suka ruwaito shi ta hanya daban-daban ya kai 10 zuwa sama, shi ake cewa mutawatiri. An gane ko? Shine mablagal yaqini, ya kai matsayin ma a ce yaqinan ne abin ya faru haka ne. Sai ce min sabrihi, na daga haƙurinsa, ala muqasati Quraish, na irin gogayya da da Qurayshawa, wa azal jahiliyyati, da irin cutarwa na jahiliya da suka masa. Eh, su Abu Jahal, shi yasa a kira shi da Abu Jahal ai. An gane ko? Lokacin da farko sunansa Abul Hakam, haka suke ce mishi Abul Hakam. To Abul Hakam kaga yana nufin mutum ne mai hikima, ana nufin kamar ma'abocin hikima. To tsabar kiyayyarsa da Annabi sallama da shirme da yake wa Annabi da rashin ji iri-iri da yake yi, sai Annabi ya kira shi da Abu Jahal. Kaga baban shirme kenan, ma'abocin shirme. In kana neman mugunta da shirme ka samu Abu Jahal ya kare. Da ake sauran Qurayshawan suna magana akan Annabi, kowa da irin abin da yake faɗa daban-daban. Shi cewa tun a jahiliya su Banu Makhzum da Banu Abdimanaf suna da gasa. In suka ciyar da abinci su yau, su kuma za su ciyar sama da wanda suka ciyar. In suka ba baƙi karamci, su ma za su yi fiye da wancan. An gane ko? In suka yi taimako, su ma su ninka su. Suna cikin wannan gasheshe ne ana tafiya. Suka ce sai ya ce sai yau aka ce a gidan Abdulmanaf kuma ga Annabi. Ya ce mu ana za mu samu Annabi, don haka ba za mu yi imani da shi ba, ko me zai zo da shi. Tun farko abin da Abu Jahal ne faɗa, ya ce ba za mu yi imani da shi ba, ko me da me ya zo. In ya ga Annabi yana sallah, ya ce mishi in na kuma ganin ka kana sallah a nan, sai na ɗauko dutsen da da kyar zan iya ɗauka in zan buga a kanka ka mutu huta. Haka zai gaya Annabi sallallahu alaihi. Ya rinka abubuwa iri-iri. To ranan da suna zaune a Darin Nadwa, sai ga Annabi sallallahu alaihi ya zo ya tsaya sallah a gaban Ka'aba. Su kuma Darin Nadwa a gefen Ka'aban can yake, suna ganin komai da yake tafiya a filin Ka'aban nan. Sai wanda yan zige suka ce masa to ga mutumin ka ya zo can yana sallah. Aka zugo shi. Shikenan Abu Jahalin da ya gani sai tashi ya fito. Shi nufinsa zai zo shi ya taka wuyan Annabi in yayi sujjada. Yana takowa takowa, yana zuwa tiryan tiryan yana tahowa. Annabi ya yi ruku'i, ya ɗago, ya tafi sujjada. Shi kuma ya doso wajen Annabi dab. Kawai sai aka gan shi ya koma da baya, da gudu ta baya yake gudu. Yana kakkare kanshi yana gudu ta baya har ya shiga Darin Nadwa ta baya faɗi a cikinsu. A tsorace hankalinsa, a firgice hankalinsa ya tashi oba. Sai wasu abokanansa mugan suka kama masa dariya. Ashe kai asalin rago kake. Mutumin da bai ma san ka je wajen ba kake wannan gudun har ta baya ba za ka iya jiwa gaban ka ba. Kaza kaza suka fara masa magana. Ya ce musu mahaukata, ba ku ga abin da na gani ba ne. Sai ba ku ga abin da na gani ba. Ya ce ina doso inda nake wuta akan na gani, ramin wuta na gani bai ce kuma na ga fuka-fuki suna kamun furga su kama ni, nake ta gudu ta bayan nan. Kama ni ake so a yi, nake ta gudu har na shigo nan tukuna ne na gani abu. Abdullahi bin Mas'ud yana gefen yana kallon su. Da Annabi ya idar da sallah sai Ibn Mas'ud ya ce mishi gashi gashi abin da ya faru da mutumin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sa'a yayi sa'a, ya ce da ya ƙara taku ɗaya kuna gani za a tafi alkiyama da shi.
Ba sai an jira ya mutu da ran shi za a fiffige shi a alkiyama da shi annabi ce. Haka yazo. Wallahi shine da Allah yake cewa falle da unadiya sanar uzzabaniya. In ka duba wajen zaka tafsiran malaman sun kari wayoyi masu ban mamaki. To haka yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine duk jahilcin da zaka zo kai masa da irin abubuwan da Quraisha suka masa iri iri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jure bai damu ba ya wuce. Yana sallah sun dora masa kashin dabba a kansa, sun yi masa kaza, sun yi masa kaza. Daga ƙarshe aka yi mitin din za a kashe shi, Allah ya ce ka fita ka bar garin. Sannan ya fita ya tafi Madina. Shine cewa musabarati shada'id sa'aba da kuma tsananin haƙuri da annabi da tsanance tsanance masu wuya ma'ahum tare da mutanen nan. Har suka sa su abin nan a lungun Sheib na Banu Hashim din aka sa su yunwa da wahala, aka rubuta takardar yarjejeniya na cewa ba za a siyar musu da komai ba, ba za a siya a wajen su ba, za a aurar musu ba, ba za a aura a wajen su ba, ba za a yi kaza ba, komai aka tsayar da su. Suka zauna. Kuma Abu Talib shi jagoranci wannan abin da aka yi duka, ya tsaya akan ya ba da haƙuri, ya tara duk wani Banu Hashim, ya ce duk wani abin da ake yi saboda mu miƙa shi ne, namu ne shi a kashe shi. Ya ce in kai baka addinin sama ka yi saboda ƙabilanci kawai, ƙabilan ka ne. Abu Talib ya kafa, ya ce kuma duk wanda ya san in ya ji wahala zai taɓar da mu yanzu ya fita a cikin mu. Suka jure suka zauna, sun sha wahala sosai, an ba su wahala. Daga ƙarshe Allah ya kama mutum biyar a cikinsu, Zuhair, Mut'im ibn Adi da sauran su, su biyar suka zo suka ce kai, suka yi mita suka ce ya za a yi muna ci mu ci mu sha mu kwana, Banu Hashim suna mutuwa da yunwa. Suka ce wannan takaddan nan mu je mu san diyan da za a yaga ta takaddan yarjejeniyar da aka sa a jikin Ka'aba, mu je yau a yi watsi da suka ce ku bari gobe mu je. Suka yi mitin su biyar. Da ya ce to kai in ka je ka fara magana ni ma sai in zo in ce ban yadda ba, wani ma ya zo ya ce shi da bai yadda ba, wani ma ya ce bai yadda ba, mu zama mu da sai mu tara mutane duk za su bi mu. Shikenan da washe gari suka zo wajen Ka'aba, sai dai ya tsaya ya kwalla kira Qurayshawa, shine Zuhairu. Sai Qurayshawan suka taru suka zo dukansu, me yake faruwa? Suka ce mu ba za mu yadda da takardar da aka rubuta na yarjejeniyar, ba za a sayar Banu Hashim, ba za a saya a wajen su, ba za a yi kaza ba, an sa suna mutuwa da yunwa, mu mu ci mu sha mu kwana, mu Laraba ba haka muke ba. Suka ce takardar nan turan da aka rubuta shi mu ba mu yadda da shi ba, don haka yanzu za a cire takardar, zan cire takardar a yaga a zubar. Abu Jahl ya fito ya ce ƙarya kake yi. Sai Ibn Mut'im ibn Adi ya fito ya ce kai ka fi kowa ƙarya. Ya ce mu ma mai takardar ba sai an cire an yaga. Sai ɗayan ma ya fito ya ce musu Zam'a ne ya fito shi ma ya ce kai mu ma mai takardar ba a ciro a yaga. Ɗaya ma ya fito da ya ga sun kai su biyar, Abu Jahl da ya kalle su ya gane ta ya ce wannan abun ba a nan aka yi ba, tun da daddare aka shirya shi. Ya ce shiri aka yi wannan, don haka ba mu yarda da wannan abun ba. To dama annabi ya ba su labarin cewa takardar ma gara fa ya riga ya cinye. Shine aka shiga aka duba takarda gara ya riga ya cinye, aka cire aka watsar. Sannan aka fara alaka da Banu Hashim din suka yi wannan. Kaga duk tsananin nan sun jure shi sun wuce wannan abu. Shine ce to da shada'id sa'aba wanda yayi mu abin nan musabara da shi tare da su wannan, ila an azfarahu Allahu alaihim, har zuwa ga Allah ya bashi nasara akan su, wa hakkamahu fihim, Allah ya ba da hukunci nasu a cikin a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hum la yashakkuna fil istisali sha'afatihim, su ba sa shakku a lokacin da Annabi ya musu afuwa cewa zai iya gama da su gabaki ɗaya Qurayshawa. To lokacin da ya zo Fathu Makka, su gaba ɗaya 3,000 ne, ya zo da runduna 10,000. Me ba zai da su ba lokacin? Rundunan ma irin mutanen Ansar, mutanen Madina, wanda an san su masu tsananin haƙuri ne a wajen yaƙi, ba sa gudu. An gane ko? Ya zo da su da wajen. Shine cewa ibadatu hadra'ihim, kuma a lokacin annabi zai iya ƙarar da jama'an su gabaki ɗaya. Fama zada ala an afa wa safa, amma a lokacin annabi bai ƙara akan cewa yayi musu afuwa, yayi rangwame, baya buƙatar ba zargi akan su ma yake nufi. Wa qala, lokacin da aka tara su a Makan gaba ɗaya, aka kawo su gaban annabi, aka ji tara su, su Abu Sufyan ɗin, su Safwan, su waye, Ikrima, su kowa aka taro su, matan su wanda suka dinka zuga ana yaƙi irin su Hindu da sauransu, duk aka tattaro su gaban annabi aka tara su. Can suna tare. Annabi sai ce ma taquluna anni fa'ilun bikum, me kuke cewa yanzu yau nan ni zan iya muku shi? Me kuke ganin zan muku a yau da na fi ƙarfin ku na tara ku? An bai ci maganar ku? Me kuke ganin zan muku?
Qalu, suka ce khairan, alheri. Akhin karim, suka ce akhun karim, dan uwa ne mai girma. Ibn wa ibn akhin karim, dan uwa mai karamci mai girma shi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aqulu kama qala akhi Yusuf, ni ma zan faɗa muku irin abin da dan uwana Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa ƴan uwansa, la tasriba alaikum al-yawma, babu zargi akan ku yau, ya ce musu. Yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Haka annabi ya da su. Kaga ba irin cin mutunci da ba su masa ba, irin tsiyar da ba amar ba. Su kan suna ganin da ya zo ya same su nan zai iya musu, amma sun san ɗabi'arsa ba zai wannan abun ba. Irin ɗabi'a ta sun sani yaqinan ba zai yi ba. Shine ce ni ma zan gaya muku irin abin da Annabi Yusuf ya ga ƴan uwansa, ce la tasriba alaikum al-yawma, babu zargi akan ku yau. Idhabu, ku tafi, fa antum tulaqa, duka na sake ku. Da an tara su matsayin fursuna zai a gabansa ba. In kashewa ne zai kashe, in yankin fursuna ne zai sa kulle, tunda ya riga nasara akan su lokacin da ya zo. Shine ce to la tasriba alaikum al-yawma. Wa qala Anas, sai na Anas ya ce radiyallahu anhu, Allah da shi, habata 80 rajulan min at-Tan'im. Wani kissa ne aka shiga daban, an gane ko? Yace mutum 80 sun sako daga Tan'im. Tan'im an gane shi miƙati ne fa na alhazai ko? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fatuhu Makkan, an fahimci maganan ko? Tun daga hanyarsa da yake tahowa yake zuwa, kasan yayi tsari da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo a hanyar ya sanya ga runduna suna tafiya, sannan in rundunar suka sauka a cikin runduna ya irga wasu mutane wanda za su yi gadin kuma rundunan su. An gane ko? Ya ware su. Muhammad ibn Maslama shine kwamandan su. Shi su za su ko ba za a bacci su ba za su yi ba, za su rinka kikkewa da dawakan suna kikkewa wajen da su yi gabaki ɗaya. An gane ko? Eh, to mutum 80 sai suka taho daga Tan'im salata subhi, wajen daidai lokacin sallan asuba, liyaqtulu Rasulullahi sallama, don su kashe Annabi sallama. Fa ukhizu, sai aka kama su. Sun zo ba su nasara ba, wannan masu gadi su Muhammad ibn Maslama suka kewaye suka kama su kaf, suka shiga su annunsu. Da aka kawo su a daure kaf aka aje su a gaban Annabi sallama. Fa ataqahum Rasulullahi sallam, kuma Annabi sai ya ce a ƙyale su tafi gabaki ɗayan su. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da aya yake cewa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah. Allah ya ce shine ya riƙe hannunku ku da hannunsu su ma wanda suka zo su yi kisan. Su ma ya riƙe hannunsu ba su yi kisan ba, ku ma ya riƙe hannunku ba ku kashe sun ba. A cikin garin Makka Allah bai yarda a kisa a cikin garin Makka ba lokaci. Shine ce bi batni Makkata min ba'da an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku nasara akan su. Wa qala li Abi Sufyan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abi Sufyan, wa qad sabaqa ilai wa qad siqa ilaihi ko haqiqa an koro shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba da an jalaba ilaihi al-ahzab, bayan ya jawo runduna sun taya kan Annabi, shi ya ja tun daga Uhud ya rinjaya aka tafi, aka zo Ahzabu, aka zo duk yaƙe-yaƙen da aka yi da duk shi yake jan runduna yake tafiya da shi. To amma tare da hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kamo Abu Sufyan aka zo da shi, aka ne ko shine ma ce wa qatala ammahu, shi ya kashe babban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Hamza a Uhud kenan, an gane ko? Wa ashabahu, da kuma sahabbansa, wa masala bihim a Uhud, shi yasa aka rinka gutsutsure wasu gaban jikin su bayan an kashe su kuma, shine musula din kenan. Fa afa anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa afuwa, wala tafahu fil qawli, har ya lausa zance tare da Abu Sufyan din, yake ce masa wai haka ya Aba Sufyan, kai canka ya Aba Sufyan, alam ya in laka an ta'lama an la ilaha illallah, har yanzu lokaci bai yi ka furta ka yadda cewa Allah ne kadai abin bauta ba. An gane ko? Lokacin da ya zo asalin Abu Sufyan ya zo leƙen asiri ne aka kama shi, saboda lokacin da Annabi suka zo suna zuwa Fathu Makka su 10,000. To da suka zo wajen da ake ce mishi Marri Zuhran, wasu ce Marri Zahran, an gane ko? Sai Annabi ya rarraba runduna, sai ya ce kowaye kowane mutum ɗaya tun da dare ne ya hura wuta 10 a gabansa. Dabaran yaƙi ne Annabi ya ba su. Kawai Qurayshawa sun saba in dare kowane mutum ɗaya zai hura wuta ɗaya a gabansa. To in ɗan leƙen asiri ya zo yana so ya irga ku ya gane adadin ku, ya san kowane mutum ɗaya wuta ɗaya ne a gabansa, sai ya ce ku 10,000 ne, in ya ga wuta 10,000 zai gane. To sai Annabi ya ce kowane mutum ɗaya a cikin ku 10,000 ya hura wuta 10 a gabansa. Ka ga in ya zo leƙa wuta 100,000 zai gani. An gane ko?
10 sau 10,000, kaga 100,000 zai baka kenan. To Abu Sufyan sai ya fito zai zo ya leƙen asiri ya koma ya ga yaya, ya ji labarin an ce annabi ya zo da runduna masu yawan masifa. To daddare sai ya fito sai yana lalleka yana tahowa, ashe akwai masu gadin ta suna bayansa. Yana zuwa karab suka riƙe shi. Sun riƙe shi kenan sai ga sai na Umar ya zo ya ce tab maƙiyin Allah, yau Allah ya kama ka. Ba alƙawari ba wani sulhu da aka yi, ga kanan daidai Allah ya kama ka yau. Sai yadda muka yi da kai. Allah ya taimake sai ga Abbas, sai na Abbas ya zo. Sai na Abbas yana zuwa ya ce sai na Umar kar ka gaya masa haka. Baka san shine shugaban Qurayshawa ba? Ta yaya zaka kausa masa zance? Da hikima ne na jan hankalinsa ya musulunci. Shine Abbas ya tsaya lokacin sai na Umar ya ce ah baka ga abubuwan da yau Annabi sai na Umar shi so yake kawai kafin a je wajen Annabi ma a gama da shi a wajen. An gane ko? Saboda ya masa tsiya iri iri. To shine sai Abbas ya ga abun ba zai yi ba, sai ya ce mishi hau bayan alfadirin da nake kai. Ya ɗaura shi goya shi a bayansa. Sai ya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Duk da haka ba sai na Umar ba su dar ba, suna bin jakin tare suke tafiya da shi. Suka ce mu je, ai yau Allah ya kama ka yau ne. Za ka gane kuskuren ka. Suna zuwa sai na Abbas ya sauke shi a gaban Annabi. Sai na Abbas ya riƙe hannunsa ya ce ya Rasulullah, kai karɓi mu bayan Abu Sufyan. Shi na Annabi ya gaya masa haka ya ce alam ya in laka, har yanzu lokaci bai maka ba kasancewa Allah kaɗai shine abun bauta? Sai ya ce bala alam anna Allah la an alam annahu la ilaha illa huwa. Kaga ya sallama Allah kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ala tashhad bi anni rasulullah, har yanzu ba za ka shaida cewa ni manzon Allah ba ne? Sai ya ce amma hadha, amma shaida kai annabi ne, ce fa fil qalbi minha shay'un, har yanzu a zuciya na akwai wani abu. Eh, bai yadda ba kenan. To Khalid bin Walid yana wajen ce to in mun tsinke kanka ai zaka yadda daga baya. Yace wannan shakku in mun tsinke kanka zai bushe barka ga baki. Annabi ya ce a ƙyale shi. Shine sai annabi ya ce mishi to ka shaida. Shine shaida cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hakan ma da takamar tsiya ya faɗe ta fa da kyar ya faɗe ta. Tsaban irin jiji da kai da suke da shi na Qurayshawa wannan lokaci. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo baya asa aka taho za a shiga garin Makka. Sai na Abbas yake cewa ka san Abu Sufyan mutum ne mai son alfahari, in aka shiga kai wani abun da zai dan daga darajarsa tun da yayi musulunci yanzu. Shi da aka shigo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shiga Baitul Haram shi amintaccen mutum ne. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya aminta. Kaga Abu Sufyan an samu abin da za a dan buɗa shi a nuna cewa har yanzu shugaban ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kaskantar da shugaban mutane, in koya musulunci ba zai yi ba, har yanzu shi yake bari shugaba a kansu. Faqala sai yake cewa bi abi anta wa ummi. Shi Abu Sufyan da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fansarka mahaifiya da mahaifiyata, ma ahlamaka, mamakin juriyanka, shi da kansa yake faɗa. Wa ausalaka, mamakin sada zumuncinka, duk yanke zumuncin da muka yi da duk wulakancin da muka yi, abin mamaki na irin juriyanka da irin sada zumuncinka. Wa akramaka, ko mamakin karamcinka. Eh, mamakin karamcinka. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama, malam ya ce to annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abu adun nasi gadaban, fushin sai na nesa sosai, ya fi kowa nisan fushi. An gane ko? Haka nan wa asra'ahum ridan, ya fi su dukka saurin yadda, ya fi kowa saurin yadda da mutane. Eh, ya fi kowa saurin yadda da mutane annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaka sallallahu alaihi wasallam sai da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen fasali na 12, za mu shiga fasali na 13 kenan. Shi ne da yake magana akan aljudu. Na akwai tambaya? To mu je.
Kafin mu shiga fasalin.
Mu je, mu je, akwai tambaya mu je.
To Abu Sufyan din shine ya yaƙin da annabi a su yaƙin Ahzab da sauransu.
Na'am. Eh, shine babban komanda aka yi yaƙin.
Na'am, an ba mu labarin shi ne kafin ya karɓi musulunci kenan.
Eh, kafin ya karɓi musulunci ne aka ba da labarin abubuwan da ya kafin musulunci. An gane ko? Shi yasa wani abu za ga ba a rubuce muka ƙara bayanin saboda a haɗa kan kisan ya haɗu daidai yadda zai kamata ya kamata. An gane ko? Saboda lokacin da aka zo abeje Badru baya nan. Dalilin tare shi ne Badru ma ya faru, yaƙin Badru. An gane ko? To sai zamto Badrun baya nan ya ci ya wuce da ayarin kayan yan kasuwa na Qurayshawa kenan. To sai zamto Uhud she jagoranci Uhud, she jagoranci a Badr, wannan yaƙin da aka yi na a Muraisi ake cewa Badr ne Sugura ko, she jagoranci Uhudu, she jagoranci Ahzabu da sauran yaƙe-yaƙen da suka yi tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam duka.
An gane ko? Dama Ahzabin hikiman da ya ɗauko su Ibn Salul ne da su abin nan, wannan shugaban abin Banu Quraiza, Yahudawa ne suka haɗa ƙungiya mai yawa, suka ce a haɗa runduna mai faɗi wanda ana zuwa za a iya gamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya. Shine aka zo da Banu Qainuqa da dukkan Banu Haris, Banuwa, duk wani Qurayshawa na Makka wanda suke gefe gefen Makkan gabaki ɗaya, ƙabilun Larabawa aka haɗa su gaba ɗaya, suka haɗu cewa za su zo su yaƙi Annabi. An gane ko? Da farkon kuku da lafazin Qur'ani ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yaƙi don Allah, ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku, banda sauran Laraba. Lokacin Annabi yana faɗa ne kawai da mutanen Makka, saboda su ne abokanan faɗansa lokacin. To da aka zo a Ahzaba, Abu Sufyan ya sa Banu Qurayza nan suka shigo, Banu Qurayza suka shigo, Banu waye suka shigo, an gane ko, a Gadafana, waye, Hari, duk suka shigo kabilun nan dukansu. To kaga yanzu yaƙin ya koma me? Ya koma da dukkan kabilun da suka shiga yaƙin kenan. Shi yasa Allah ce wa qatil mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. An gane zance yanzu ko? Badr da Uhud duka an yi tsakanin sai da Qurayshawan Makka kawai. Dan an ga wani Balarabe ba ruwansu da shi. To sai ya zamto da aka zo a azabin aka haɗa can da can da can duka, aka haɗa rundunar gaba ɗaya suka haɗu, sun yadda yanzu za su zo su turmishi Annabi a Madina su kashe. Su kuma Yahudawan an rubuta wasiƙatu salam tun zuwansa, yarjejeniyar zaman lafiya a Madina. Ba yaƙi, ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba, ba za ku taimaka wani kuma ya yaƙe mu ba. To lokacin da Qurayshawan suka zo da runduna da yawa, sai suka nuna musu cewa mun zo da rundunar da yau ba za mu koma ba sai mun gama da Annabi. Dan haka ku zo ku shiga mu yaƙe su, in muka taho ta gaba ku ku biyo shi ta ku zo ta bayansa, tunda su suna gefen Madina can. Sai suka warware alƙawarin su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce Annabi Quraysh Yahuda suna tattara dabbobin cikin badalan su fa, ka tabbatar da halin da suke ciki tukunna. Sai aika mutane aka je aka tambaye su yaya alƙawarin da yake tsakanin mu, suka ce ba wani alƙawari tsakanin mu da kowaye. Kaga sun warware kenan. To shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja tsarin yaƙin nasa yanzu. An gane ko? Aka canja tsarin yaƙin. Salman al-Farisi ya ce to a tona rami, in mun tare gaban wa'annan din ba za su iya yin komai ba. Shine aka tona rami aka kewaye inda Qurayshawan za su iya shigowa. Da aka tare wajen gabaki ɗaya, can wajen ko ba a tare ba Yahudawan ba su da ƙarfi su kaɗan ne. An gane ko? Sai tura kamar mutum 50 su je su yi gadin can gefe, in sun ga wani abu ne su tura mutum da wuri ya zo ya magana. Shine sai aka gan suna sakowa da makamai za su yi ga yaƙin gabaki ɗaya. To kaga sai zamto yanzu kowa su ma ahli kitabin sun shiga za a yaƙe su kamar yadda za a yaƙi wannan mushrikan gabaki ɗaya. Shine ma'anar yaƙin da ya sa ya zamo ya game kowa da kowa. Da farko da shi da mutanen Makka ne kawai. An gane ko? Shi ne dalilin da ya sa yanzu. To da aka shigo wannan din shi Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. An gane ko? Lokacin da suka zo ta gaba da wanda suka zo ta baya. Na baya shine Banu Quraiza da sauran kabilun Yahudawa, sai kuma na gaban shine abin nan wa'ancan Larabawa taron su gabaki ɗaya rundunar da suka zo. To wannan shine rundunar yaƙin da Abu Sufyan ya jagoranta kenan.
Wal musannafati sabitata ila ma balaga.
Eh, al-musannafat. Aka musannaf, an ce al-musannaf littafin da aka yi ta'alifin sa aka hada. Zaka ta sannaftul kitaba, na wallafa littafi. To sai zamto akwai littafan hadisi da aka rubuta su ake kiransu da al-musannafat. An gane ko? Irin akwai na Ibn Abi Shayba, akwai na abin nan Imam Sam'ani, abin nan kai San'ani, an gane ko? Za a ce musannafat na Abdurrazzaq, musannafat na Ibn Abi Shayba, suna nan wannan littattafan riwayoyin hadisi ne a cikin su zalla. To duk abin da ya zo a shi sai a ce a cikin musannaf ya zo kaza kaza. An gane ko? To ma'ana abin da yake cikin musannaf din ba wai kawai da yana cikin musannaf ba ne, ya ce as-sabita wanda ya tabbata riwaya a cikin sa. An gane ko? Saboda malaman hadisi suka ce hadisun sabit suna nufin sahihun kawai. An gane ko? In suka ce hadis sabit suna nufin sahih kawai, shine mustalaf nasu.
Sabit da sahih duk abu
Duk abu ɗaya ne. Sabitun, sabtun duk abu ɗaya ne. Jayyidun duka yana nufin hadisin ya inganta ne. An gane ko? Da su hasan ɗin duk ma'anan su abu ɗaya ke ne. Na'am. Akwai wani? Na'am. A tana akwai? Mutulun da ya ce ko? Eh, Banu Abdul Muttalib ya ce ku innakum mutul. Kalmar mutulu ana nufin taurin bashi. An gane ko? A haka kalmar matsala din za a ce matsaltul hadida. Makeri ne in yana dukan ƙarfe yana miƙa da zaka yana miƙewa saboda dukan da yake ji yana miƙuwa. Sai aka misalta shi da bashi. Ka ɗauki kuɗinka da daɗin rai ka ba mutum, yana da shi sai rinka ma janjani, bari gobe zan baka, an jima ka dawo, jibi ka da kaga kamar yana ma jan da ake ƙarfin kenan. An gane ko? Shine sai aka kira shi da matsulu din kenan.
An gane ba? Taurin bashi, yana tsawaita ma bashin da ƙarfi. A ƙarfi kaga da zafi da duka tukuna yake miƙewa. An gane ku? Shine aka manta shi da mutulu, ma'ana taurin bashi kuke da shi. Ibada ana nufin karasarwa, gama da abu gabaki ɗayansa. Abada yubidu ibadatan. An gane ko? Abada ya gama da su. Na? Himlu lodi. Himlu lodi yake nufi. An gane ko? Shi ne ake himlu ba'irin. An gane, lodin raƙumi kenan. Na'am. Hadra'ihim, ka gane shi? Kalmar hadra'ihim ma'ana taron ku, duk taron jama'an ake nufi, shine hadra'ihim. Wa ibadat hadra'ihim zai gama duk taron ku, duk yawan su zai iya gama da su gaba ki ɗaya. Shine ake nufi. Na? Hudur din shine daga hadara ne, hadra'ihim din kenan. Taron su gaba ki ɗaya wanda suka haɗu. Na'am. Alhamdulillah ko? Nan ba akwai tambaya? Na'am. To shikenan. Lokaci yayi ne? Saura minti 5. A to mu ƙara mu shiga mana babin kafin nan. Tunda an gama tambayoyin cikin babin aiko? To malam ya ce a faslu salith ashar, fasali na 13. Aljudu wal karam shine kyauta da kuma karamci. An gane ko? Yace wa amal judu wal karam, amma abin da ake nufi da jud kyauta da karam da karamci, was saha'u da kyauta, was samahatu da kyauta, duk abu da yake nufi, amma da ɗan bambancin ma'ana zai bambanta su a nan. Sai ya ce wa ma'aniha da ma'anoninsu mutaqaribatun, makusanta ne, ma'anansu yana kusantan juna. An gane ko? Duk kyautan ne, amma yana da sifan yadda ake ba da kyautan, shine bambancin kaɗan da zai zo ɗin. An gane ko? Sai ya ce wa qad farraqa ba'dhum, sashen su sun rarraba bainaha tsakaninta bi furuqin da bambanci da yawa. Faja'alul karama, sai suka sanya cewa me ake nufi da alkaram? Alkaram shine al-infaqu bi tibin nafsi, ka fara kyautan abinka da daɗin rai. Ba wai ka bayar kana jin dole aka sa ka bayar ba. An gane ko? Ko kana jin damuwa kana da buƙata kai ma da shi ba. Ka bayar ne kana da daɗin rai, da daɗin rai ka bayar kamar ba zai dame ka ma kwata kwata. Shine ake kiran shi kenan da alkaram. Yace fi ma ya azumu hatruhu ko hataruhu. Hataru ne ba? Yawa zai fi kyau. Cikin abin da hataruhu darajansa, girmansa shine, an gane ba? Qadaruhu ne yake nufi. Hataruhu kace qadaruhu, ma'ana darajan abin. Darajansa yana da girma a cikin abin da zaka bayar, yana da girma, kuma sai ka ɗauka ka ba da shi daɗin rai. Shi ake kira da alkaram. Kaga yana bambanci da sauran kenan. Kamar yanzu mutum ne ka zo kana maganan an kore ka a gidan haya, sai ta ɗauko takardan gida ginanne ko bedroom da komai da komansa, komai ba a buƙatan kai komai, ce a baka ka je ka shiga gidan ka zauna da daɗi rai. Kaga abun yana da girma ai. An gane ko? To irin wannan shi ake kira da alkaramu kenan. An fahimci maganin ko? Ko ka zo wajen wani abokinka ya ɗan zama babba da keke, ya ce aje keken naka ku bashi jib ɗin ya fita da shi. Kaga abin babba ne ai. An gane ko? To wannan shine ake kiransa da alkaram. An gane ko? Shine cikin abin da yake da girma sosai. Wa naf'uhu, amfaninsa ma kuma yake da girma. Wa sammahu aidan jur'atan, wasu ma suna kiransa da jur'a, irin taurin kai, ma'ana ba dan kai dan taurin rai ba, ba za ka iya wannan abun ba. Shine zai kiran shi da jur'a. Yace wa huwa diddun nazala, shine kishiyan kaskanci. Diddun nazala. Yace wa samahatu, amma me ake nufi da as-samaha? Rangwame, kyauta, duk suna kiran samaha. Sai ce abin da ake nufi da shi a nan at-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u inda ghairihi bi tibin nafsi. Abunka ne da yake wajen wani sai ka nuna kaman ba baya baka ma san shi ba, kuma ka yafe masa, ka bar masa, baka ma damu da ka bashin ba kuma ko ka bar masa ba. Shi tajafi, ɗauke kai akan abin da kaman bai dame ka ba, abin da ka ba da shi kenan. An gane ko? Kuma ka cancanci a ce naka ne, ka karɓa abin ka kenan. Yace wa huwa diddu shakasati, shine kishiyan kaskanci. An gane ko? Irin mugun hali. In an ce rajulun shiksun, in mutum ɗaya ne shiksun bi ƙasar shin za ka kawo shi, sai ka ce rajulun shiksun, mutum ne mai munin hali. Idan jami'i ne sai ka ce dumma, sai ka ce rijalun shukusun.
Eh, mutane ne masu mugun hali. An gane ko? Da duk ma ka shukusun shine ce ashakasatu, shine a wato kaushin hali, hali mara kyau sosai din kenan. Sai ce wasakha'u, abin da ake nufi da saha kyauta shine suhulatul infaq, sauƙin cire abu ya bayar kyauta. Zai iya wuni yana ba da kyauta, kuma dare ma zai kwana yana bayarwa in yana da shi, bai da amunsa. Irin wani shi ake cewa rajulun sahi, mutum ne mai sauƙin kyauta, baya damunsa kyauta, ko ka nema ko baka nema zai iya ɗauka ya baka. An gane ko? Shine as-sakha'u kenan.
Lokaci ya ci.
Yace wa tajannubul iktisabi, da kuma nesatan iktisabi a neman ma la yuhmadu, dukkan aikin da ba za a yabe ka ba akai. Duk aikin da ba za a yabe ka akai ba, za ka nesace shi. An fahimci magana? Shine mutum za ce sahi, bayan sauƙin ciyarwa kana nesatan duk abu na kaskanci, baka sa kanka a cikinsa. An gane ko? Yace huwa diddu at-taqtiru, shine kishiyan taqtir, tsananin rowa. An gane ko? Shine taqtir, tsananin rowa. Ba Qur'ani ce wa kana al-insanu qaturan ba, da qatara ya qaturu ne, ma'ana taurin bashi, abin tsaurin me sunansa rowa. Rowa ma ta yi tsanani, ta yi nauyi a jikin mutum, kamar ɗan kaza. Daga ya samu abu sai ya fara gudu, ya ce ba samun abun ba ne ƴan uwan naka. Yana samu za ga ya fita a cikinsu da gudu. To shine suke ba da misali ɗan kaza da shi. Shi taktir, tsananin, an gane ko? Eh, to yanzu sai mun zo mu tashi a hadisin, mu ƙara sanan ayan ke wannan satarar. Fa kana sallama, annabi sallama ya kasance la yuwaza, ba a kwatanta shi fi hadhihi al-akhlaq al-karima, a cikin wannan ɗabi'u masu girma, wala yubara, kuma ba a tsere da shi wajen gwada. Waye isa dama? An gane ko? Ba a kwatanta shi da wani. Shi ne magana da kwanaki muke ta kenan duka. Ba a duk wani mutum in yayi abu a ce yayi ƙoƙari, a bar shi kawai ya tsaya a wajen. An gane ko? Amma a jera kafaɗan su ba a yi. Ko a me? An gane ko? Mu gane ba, ko a me, ko a kyautan, ko a me, ko a wani abu ne. Yanzu galiban akwai kuskuren da muke yawaita yi. Idan mutum ya yi rashin lafiya ko ya samu wani matsala, daga ya tashi ana magana sai ce ai annabi ma an ce kaza ya same shi.
Subhanallah.
A ka'idan malamai, za mu zo wajen a gaba za ku ji. Idan kai zazzaɓi yanzu aka ce ma a kamar zazzaɓi ne kama kai, ce eh ai annabi ma yayi zazzaɓi. To a ka'ida ba za ka warke ba sai an ma bulala 100, kana zazzaɓin sai an maka bulala 100 saboda rashin ladabi da kai. Ba za a jira ka warke ba fa. An fahimci maganar ku? Saboda ba a kwatanta shi da wani annabi, ba a wasa da shi. In ka ce ai shi ma ya zazzaɓi, zazzaɓin naka sai an ƙara ma bulala 100 a kai yanzu, saboda raini da kai da kwatanta shi da kai da kanka, sai an magance ma wannan abu. Ba za a jira a ce sai ka warke zazzaɓin ya barka, da zazzaɓin za ma bulalan gaba ki ɗaya. An gane ko? To shi yasa ya ce ba a kwatanta shi da wani. Bi hadha, da wannan, wasafahu kullu man arafahu, duk wanda ya san annabi da shi ya sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To ina ga sai mu tashi haddathana alqadi ash-shahid din kenan. Allah ya kai mu abin da kuma daidai, Allah ya mu ladansa, kusa mu Allah ya mana afwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Yi salatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.